To sai sun fara wa kansu hisabi kafin a musu. Kullum su za su fara wa kansu naƙadi kafin a musu. In an musu su yadda in naƙadin na gaskiya ne haka ne su karɓa. Wannan shine jihadun nafsi ko mujahadatun nafs, wato ka yaƙe ta, ka fi ƙarfinta, ka tsaye da ita akan inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake so. To ita wannan kalma annafsu ɗin nan, malamai masana sukan kwatanta ta, sukan yi ta maganganu, an yi littattafai da yawa akan abu guda uku: alƙalbu da arruhu da annafsu. Ƙur'ani yana ta magana sai in ka kalle sai ka kamar abu guda ɗaya ne, sai ta magana akan kalbu, wani lokacin zai magana akan ruhu, wani lokacin zai magana akan nafsu. To sai malamai suka ga to waɗannan abubuwan guda ukun abu ɗaya ne ko kuwa akwai bambanci a tsakaninsu? Illa da yake kuma nan yanzu ba karatun wannan muka zo yi ba. Shi ne, amma a taƙaice dai shi ita nafsu ko ita kalbu, akwai wadda suke kiranta kalbun adali, wato zuciya ta gaba wacce take raba jini a jikin mutum ana iya gani. Akwai kuma kalbun ma'anawi, zuciya ta ma'ana wacce take cikin wannan ɗin wadda take harba jinin. Ita ce in ka ga abu in ka rufe idon ka zaka iya sake ganin sa. In ka je guri ko ya kai miliyan a lokacin da kake so zaka ganka a gurin. To nan kalbun ne ma'anawi. To ruhu kuma sun ce wani sirri ne na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda an tambayi Annabi alaihi salam, wani Qur'ani ya ce salunaka anir ruhi, sai ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ruhi yana daga cikin al'amarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko mutane ɗan adam duk binciken ku da wani abin da ake ta takama a yau, ya ce dan hikun Nana aka ba ku, amma ba ilimi ne da ku ba. To kuma wannan mas'alar ta fi ƙarfin ku, ba za ku iya shiga cikin ta ba, za ku gane ba. Sai nafsu, ita ma Ubangiji ta magana ta Alqur'ani, wani gurin ya ce nafsu yana nufin dan adam, mutum kansa na farko. Yace annasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Kaga nan Adamu kurin ake nufi da wannan nafsu din. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar nafsu yana nufin wato wani sirri da yake jikin dan adam wanda kake iya tantance al'amura da shi, wani ɓangaren kuma da shi kake iya rayuwa. In akwai shi zaka ji abu ka riƙe, zaka ga abu ka fahimta, zaka iya taɓa abu ka gane hukuncin sa, santsi ne da shi ko kaushi ko kauri ko siriri, duka wannan an ce akwai nafsu. Shi yasa yake ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wannan al'anfus din ita akwai nafsu wacce take ita ce take iya gane maka komai. In ka tashi bacci sai karɓe ta, in zaka farka shikenan sai da maka da ita. Ita ka za gane wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane, wannan nafsu ce. To sannan sai suka ce ita nafsu ɗin nan wadda dai ake ta maganganu a kanta din, wadda shari'a take ta Ubangiji ke cewa nafsun wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kad ablaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Sai suka ce ita ce wani sirri da yake jikin ɗan adam. Wannan sirrin da yake jikin ɗan adam shine yake ɗauke da haske na fushi, da haske na sha'awa, da haske na hankali, da haske na sikeli. To an haɗa su suka haɗu shine sai ya zama nafsu. Hasken sha'awa da shine mutum yakan ci ya sha, har ya ɗaura tufafi, har ya aure, har ya sha'awar haihuwa, kuma har ya dinga sha'awar ya ci gaba da rayuwa. Inda za a zare masa wannan duk ba zai ɗaya daga ciki ba. Sannan fushi da shi ne yake iya kare dukiyar da ya mallaka, da shi ne yake iya kare ransa, da shi yake iya kare mutuncinsa. Idan babu wannan sai a ɗebe dukiya sai a zo a kashe shi, ba zai iya komai ba. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya saka mutum wannan sai ya musu iyaka. Idan hasken sha'awa ya wuce inda ake so, to fa kuma fajirci ya shiga ciki, domin mutum zai zama wato mai almubazzaranci, mai facaka. In kuma bai kai inda ake so ba, mutum zai zama marowaci mai ƙwauro. Dukkaninsu da ƙorowa da almubazzaranci dukkansu siffofi ne da Allah baya so. Amma aka yi muwafaka siffar sha'awa ta tsaya daidai, to sai ya zama wasu wanda Allah ke cewa zina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama.
Shikenan ya shiga cikin wannan. Kuma in aka koma cikin wannan suratul Isra'i, nan ma Ubangiji ce la taj'al yadaka maglulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti. Kaga an hana ka wancan, an hana ka wancan, tsakiya ake so ka tsaya. To an ce nafsu ita ce take da wannan. Haka fushi in ya wuce inda ake so, mutum sai zo mai jefa kansa ga mahalaka. In kuma ya gaza, mutum ba zai iya taimakon komai ba, kuma zai iya kare komai ba. In ya tsaya daidai, to shine ake samun shaja'a. Mutum yake zama mai haƙuri, mai juriya, mai kau da kai, mai ƙasƙantar da kai, mai wadatar zuci. Duka wannan sai su fito daga wannan ita kalmar, wato wannan siffa a shaja'a. Sannan wancan na hankali in ya auni daidai, in bai auni daidai ba, sai mutum ya zama mai cuta da damfara. In kuma ya ƙasa, sai mutum ya zama soko, sakare, bi gidaje, balidi. In kuma ya tsaya daidai, to sai mutum ya zama hakimi. Shine Allah yake cewa yutil hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Sai ce amma wa ma yazakkaru illa ulul albabi, masu hankali suke iya gane wannan. To an ce nafsu ita ce da wannan. To dan haka Ubangiji ya ce aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk abin da ake nema ga dan adam ita, in mutum ya tsarkake ta ta tas, to ya ci riba. In ya bari ta yi tsatsa, to nan ya asara duniyarsa da lahirarsa. To da haka take da buƙatar wato gyara da kulawa. Kullum ita ake so a yi mata haka. Kamar yadda jiya nake magana cewa wai shin me yasa muke wanke rigunan mu? Idan mutum ya saka rigarsa da ta dan kwana biyu sai ya wanke ta. Saboda me? Dan ta dawo garau. Me yasa muke wa gidajen mu fenti? Me yasa muke share tsakar gidajen mu? Me yasa muke share ɗakunan mu? Me yasa magudanan ruwa muke ƙoƙari a kwashe su, musamman an ga damuna ta kusa? Saboda me? Saboda an bar su da wannan cutuwa za a yi. To shin da magudanar ruwanka, da ban ɗakinka, da ɗakinka, da gidanka, da tufafinka, da jikinka da kake zuwa kai wanka ya fi nafsu taka? Don haka ta fi komai buƙatar wankewa. To shine yasa malamai suke rubutu a kanta, saboda ita ce tafi cancantar ka wanke ta, ka gyara ta, ka yi mata saiti, ka goge ta zama tas. To da ita ne za ka tsira gobe kiyama. Man ka bata ta yawan nan tsatsar ta lalace, to a nan duniya sai ka gamu da kunci a rayuwa. Domin a arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sannan wana shirhu yawmal qiyamati ama. Gobe kiyama ko sai mace tashi makadidin kawai, sai ya tambayi Ubangiji, lima hasharta ni a ama wa qad kuntu basira? Dan me ka tashe ni makaho bayan da ni mai gani ne? Sai ce kazalika atarka ayatuna fa nasitaha. Ayoyin mu sun zo maka ka manta su, wa kazalika al-yawma tunsa. Yau kai ma za a barka bari irin na mantuwa, wanda ba ma za a kula ka ba ka kuma da inda zaka je ka kai kuka. To haka ake son a wanke ta dan kar ta samu kai a cikin wannan. Sannan wanda ya halice ta shi ya tsara mata abubuwa, ya ce in ka bar ta inda take asalinta na farko, to za ka ga kafirci take ta sama, kuma tana jin warinsa, kuma kamar da gwalo take, kamar gyambo take, kullum buƙatar magani take yi ta hanyar imani. Saboda ka asalinta Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i, ita aikin ta kenan, sai ta tura ka wajen mugun abubuwa, sai ta tura ka wajen mugun hali, mugun aiki, mugun ƙudiri, nan za ta tura ka. Sannan wannan halin nata ya sa ita wato abin da ɗan adam ya fi so shine abin da aka hana shi, shine ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a. Da abin da aka hana ta kuma ta fi son sa. Saboda me ta fi son sa? Saboda ita ba ta son a yi mata iyaka, ba ta son a yi mata iyaka. To da an hana ta wani abu kuwa an mata iyaka. Sannan ko ba ta son a ce wani ya fi ta. Saboda haka tun da aka mata iyaka, wanda ya mata iyakan nan ya fi ta. Saboda haka in Ubangiji ya ce eh gaskiya, sai ta je ita kuma ta fi son ta yi ƙarya, saboda wannan gaskiyar iyaka ce aka yi mata, ita ba ta son haka. Idan aka ce cika alkawari, sai ta ga ba ta so. Duk abin da yake an dai an zahiri aka zo aka ce mata gashi, to kuma sai ta zama da shi take gaba. To don haka la amaratin bisu'i illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya ji kai kawai. To in aka yi muwafaka ana yi mata gyara, to sai ta tashi daga la'amaratin bisu'i sai ta zama lawama. Saboda dan adam tun asalin ginansa Allah ya sa masa damir. Damir shine yakan iya gane yayi daidai ko bai yi daidai ba. Sai Allah ya ga mana Adamu alaihi salam da aka ce da shi kai ya ci itaciya, sai ya ci. Yana ci sai wannan damir din ya motsa, sai ya ce Ubangiji na zalunci kaina, fa in lam taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Saboda ka fatalaka Adam min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. To duk ɗansa yana da wannan. Saboda haka shikenan sai mutum ya kai wannan siffar lawama, Idan ya takaita a wajen bin Allah sai ta ce baka kyauta ba, ko ya saba Ubangiji sai ta zo ta zarge shi. Sai sa Allah ya rantsuwa da ita, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. To saboda haka mutum ya fara nisa, ya fara nesa da kafirci, wannan nafsin nasa ta ce daina jin warin kafirci, ta daina so mu daina jin ɗoyin sa. Amma mace kai wannan ba, to tana cikin jin ɗoyin kafirci wato dama dama. To in aka yi muwafaka ya ci gaba da kyautata ta, yana bin yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, to shikenan sai ta ɗaga daga nan, sai ta zama mudma'inna radiya, sai ta nutsu, babu abin da zai firgita ta a duniya, duk abin da ita so a nutsa take, dan tana da dangantaka mai ƙarfi tsakaninta da Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa aka ce lokacin da Annabi alaihi salam shiga kogo da kafirai suka biyo sawun su, dama ya ce da za su duba daidai diga-digin su, sai na Abubakar ya ce Rasulullah za su gan mu. To shi nafsun ce mudma'inna radiya, sai ya ce da shi ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma, ya ce me zaka ce akan mutum biyun da Allah shine na ukun su? Sannan sai na Abubakar sai ya nutsu, shi ma zuciya sai ta zama mudma'inna, sai ya da can Ubangiji yana tare da kai, to fa in duniya ta taru ba za ta iya maka komai ba, domin yansurukum Allahu fala galiba lakum. To ita ce mudma'inna, ita ce radiya. To wadda ta kai wannan ita ce wadda in ta zo mutuwa sai an gaya mata haka, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. An ce za a gaya mata wannan a ranar mutuwa, kuma za a gaya mata a filin mahashar lokacin da aka tashi alkiyama, za ta samu wannan. Akwai wani littafi na taɓa karanta, na ji a cikinsa yana kissar sai na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wato hibrul umma, da ake masa kira da malamin al'ummar musulunci, wanda Annabi alaihi masa addu'a ta lamu faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. To shi dan Abbas an ce lokacin da za a binne shi, da suka halarci jana'izar suna ji kabarin na cewa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. To in mutum ya sami tsarki zai ji wannan da kunnensa, mala'iku za su gaya masa lokacin mutuwa, kuma lokacin da zai tashi ma in ya fito daga kabari za a sake gaya masa wannan. To haka ake ta fafutuka a ga cewa an gyara ta, an wanke ta, an raba ta da wannan dagwalo na duniya, wannan guri da abubuwa da mutane suke ta hange, wato yanda ka san walƙiya haka take. Akwai wato a Shekun Ra'is Ibn Sina, babban likitan nan na malaman musulunci, ya waƙe nafsu ɗin nan, ya ce shi dai ya san nafsu ta ɗan adam tana cikin al'alamul uluwi. Ubangiji dan hikima sai ce ba wanda ya san hikimar Allah da ta sa ya ɗauko nafsu daga al'alamul uluwi ya saka ta a jikin jikin ɗan adam. Aka ɗauko ta daga guri mai tsarki mai bin Allah aka sako ta nan, ya ce amma ibtila'i ne, za a jarabe ta lokacin da za a saka ta kuma ba ta so, amma da aka saka ta kuma tana zuwa ta shiga cikin taɓo, cikin dagwalo, cikin dagwallatsi, sai kuma ta saba da shi, sai ta manta da wancan. Yace ran da za a fidda ita kuma ba ta so, duk abin da ya shafi can da ta baro kuma ba ta son sa nan. Yace sai wanda Allah ya kiyaye kuma ita ce za ta dinga tana wancan ko ta hankoro dan ta sake komawa can, in ku ta ki to sai dai ta tafi wuta kuma. Yace abin mamaki kuma gurin da ta shiga din ta ji ta amince da shi tana son sa, abin mamaki zaman da za ta yi a gurin kamar walƙiya ne ta fal, kamar ba a yi ba haka za ta ji. Saboda haka wannan dai ya ɗaura ɗamara saboda wannan, ya yi ha'inci, ya yi cuta, ya yi ƙarya, ya saba alƙawari, ya wa Allah abin da yake so, ya cuci kansa. Wannan duk ya haka da wannan rayuwar da walƙiya ɗaya suke fal kawai da ta kaɗa shi kenan, kowaye ya wuce kamar ba a taɓa yinsa ba har abada. Waccan ku in ya tafi ko ba zai ƙare ba. To Allah madaukakin sarki ka taimake mu. To wannan shi ita ce nafsu da ake mujahada saboda ita. Sai ya ce summa alayka ya akhi bi mujahadatin nafsi wal hazar minha li amrayni. Yace sannan wajibi ne akan ka ya dan uwa, akan kai mujahada, kai yaƙi da ranka da kuma tsawatar mata saboda abu guda biyu. Ahaduhuma annahu aduwwun min dakhilil bait. Ita nafsin nan muƙiyi ce a cikin gida, domin a tare da kai take. Annabi alaihi salam a hadisin al-Imam al-Baihaqi ce ada aduwika nafsuka allati baina jambaika, mafi zafin magauci wato gaba da kai ita ce ranka ko kanka wacce take tsakanin haƙurƙuranka, tafi kowa kinka. To saboda haka maƙiyi ne amma a cikin gida.
Kaga zai zama akwai wahala kenan, tunda ya riga ya san makasa, ya san komai naka. Sannan wasani annahu aduwwun mahbubun. Na biyu, shi muƙiyi ne kuma maso wanda ake so. Akwai muƙiyi wanda ake kinsa, amma ita nafsu a magauciya ce, amma kuma kai baka kinta, ita tana kinka, kai kuma kana mutuƙar santa. Yace wal insanu a amamin aibi mahbubihi. Sannan mutum makancewa yake daga aibin masoyinsa. Duk inda ya ga masoyi ya laifi sai kau da kai. Yace saboda aka duk mai kai baya ganin aibin kansa, sai zama gwano, baya jin warin kansa. Kullum sai zama laifi tudu take naka gano na wani, sai ta hangen na waɗansu, ta hangen na waɗansu, ta hangen na waɗansu. Shi yasa aka ce idan al'umma ta taka mataki uku, to in ba isa ba za ta gyaru ba. Na ɗaya, ta zama tana da dogon buri, kowa baya ka mutuwa a kansa, sai dai kai ta kan wani. Sannan na biyu, ya zama babu iqamatu salati, wato tsayi da sallah irin yadda ake so. Idan akwai ta yadda ake so, tanha anil fashai wal munkari, to in babu ko ba za ta hana ba. Na uku, kowa baya son ya yaki kansa, kowa sai zama laifi tudu take naka gano na wani, take naka gano na wani. Kowa baya ganin laifin kansa, sai dai ta hangen na jama'a. In an nusar da shi nasa ma sai ni na ma shafar mai aka san abin da waɗansu suke yi, ya ce to al'umma ta gama watsi an ta samu kanta a wannan. Wanda ake son koyaushe aka tunatar da kai Allah ko Ubangiji ya faɗo wani alƙur'ani, to kar ka ji cewa da wani yake, kai kaɗai kawai zaka ɗauka da kai kaɗai yake. So da in kiyama ta tashi kai kaɗai zai tambaya akan kanka. In lokacin da yake tambaya ka akan wannan rayuwar taka daga nan da aka ka balaga zuwa mutuwarka, sai ka tsammaci ba wani makaluki a duniya, ko ba zai fasa tambayar ka ba. So da dole ne kai ƙoƙari kai aiki da wannan. In duk duniya za ta ki aiki da shi ba ruwanka, domin kai kaɗai zai wa hisabi akan kanka. In zai maka hisabi ba zai ce sai ya ɗauko rayuwar wani ya haɗa da taka ba, kuma lokacin zai wani kai ba ruwanka. Saboda haka taka kurin ita ce za ta fushe ka. To haka ake kula da wannan. Yace fa in qulta ma ilajun nafsi, in kace meye maganin ita nafsu ɗin nan, ya ce fa alam anna zalika dariqun baina dariqaini. Yace wannan tafarki ne tsakanin tafarku biyu, tuqawiha bi qadri ma taf'alul khaira, kakan ba ta ƙarfi gwargwadon abin da yake aikata na alheri. Sannan wato da ifuha wata sibuha ala haddi la tatamada, sannan kuma ka raunana ta, kuma kai mata danga, ka tsare ta a bisa iyakar da ba za ta zarce wannan iyakar ba. Kai tsora ta akan aikin alheri, a wajen aikin sharri kuma kai mata iyaka, ka da baibaita, ka hana ta wuce gona da iri. Yace to dole haka za ka yi. Yace summa ilam ya akhi tuzallilun nafsa wa tukassiruha wa tukassiru hawaha bi salasati ashiya. Zaka hore ita wannan kan taka, dan da Hausa nafsu kai ake cewa, amma ba kai irin wannan ɗaukan kaya ko wanda yake ɗauke da ido da ƙwaƙwalwa ba, kawai dai Hausa ce kai malamai suke cewa. To kai kanka din yin zaka iya hore kanka kamar da ake hore doki idan taɓarya yi tafiya sosai. Wa tukassiru hawaha, ka kuma karye lagon san zuciyarta. Ana samun haka ne bisa lasata ashiya, da abubuwa guda uku. Na ɗaya, man'u shahawati, hana ta sha'awa. Duk abin da ke sha'awa wanda izarci abin da shari'a take so, to sai ka dakatar da ita. Sannan wa hamlu asqalil ibadati, da kuma jurewa da nauye-nauyen ibada. Wahalhalun da suke cikin azumi sai ka jure, wahalhalun da suke cikin sallah ka jure, wahalhalun da suke cikin yin alwala musamman lokacin makumakon sanyi ka jure, wahalhalun da suke cikin neman abinci na halak sai ka jure, wahalhalun da suke cikin koyon karatun alkur'ani ka jure, wahalhalun da suke cikin tafiya makaranta ka jure. Sannan wal isti'anatu billahi, sai kuma neman taimako da Ubangiji subhanahu ta'ala akan ya taimake ka, ya baka iko, ya sakar maka ragamata, ka zama kai ne da linzaminta a hannu. Wa illa, in ko ba da wayannan ukun ba, sai ce fala makhalasa, to ba mu kuɓuta kuma. Yace babu ma zakarna, da abin da muka ambata, ta tamakkanu an tuljamaha bil jami taqwa. Da wayannan abu guda uku ne zaka sami ikon kai mata linzami da linzamin tsoron Allah. Wa manazilu taqwa salasatun, ita kuma tsoron Allah tana da masaukai guda uku. Taqwa ani shirki, shine tsoron Allah akan shirka. Duk abin da ya shafi harkar shirka to sai ka ƙoƙarin nesance masa, shine abu na farko, wanda shi ma mafi yawa a yau mutane ba ruwansu da wannan. Amma abin da ya jawo saboda babu fiqhul aulawiyya a tsakanin musulmi a yau. Malamai ma ba sa kula da fiqhul aulawiyya.
Fiqhul aulawiya shine malamai su dinga tsaye dubawa su ga shin kansa musulunci me yasa aka yi abubuwa daki daki. Wannan daki daki din ta nuna wani abin yafi wani, wani abin yafi wani, wani abin nauyin sa yafi wani. Kar ka je ka ɗauko mai nauyin gram 2 ka bashi, ka ɗauke shi da nauyin gram 100, mai gram 100 kuma ka bashi gram 2 ko 10. Abin da ya kamata a fara yi na ɗaya, ka mai da shi na 10, ka ɗauko na 10 ka mai da shi na ɗaya. Wannan da sai ka cakuɗa komai. Annabi asim ya zo da komai daki daki, sahabbansa su riƙe amana alaihi salatu radiyallahu anhum daki daki, tabi'una su riƙe tabi'u tabi'una, malamai ma sun tafi haka. To sai aka ruɗe, babu aulawiya, abin da yafi dacewa wannan shine ahammu, wannan shine muhimmu, to sai ka ɗauki ahammu ka bar muhimmu. To sai aka daina haka. Abin da ya kamata a fara ɗora musulmi na farko shine tsoron Allah, wato tauhidi. Aqida ta kafa a zuciyarsu kamar yadda sarka take rikica ba za ta kwance ba, ba za ka iya kwance ta ba kai ka sani. Haka ake so a dasa musu aqidar Allah, wanda duk dabarar da dan adam zai a duniya sauke su da kai bai isa ba. Suna aka dora su aka suna musu muhimmancin ta. Idan ta kafu suka san muhimmancin ta, sun gwammace a ɗauke su a zunduma su a wuta ko a tafasasshen man gyaɗa akan su rubu da wannan aqidar. To abin da ake so malamai su ɗora al'umma a kai kenan. Sannan sai su dinga tsoron abin da zai raba su da ita, ita ce ridda, da duk abin da zai jefa ka zuwa shirka. Yanzu mutanen mu duk in ka kalle su ɗaya ne wanda ba su da tunanin irin wannan. Ne za ka ji a ce mutum yana kiwo, wai in kiwon sa mushe sai a ce wai ba dan kana kiwon ba a kanka abin zai faɗa. Kaga wannan ai shirka ce. Ko a ce da kai wai haka kurin wancan ba ta lafiya ko na lafiya, ko sai tinkiya ko saki ta dinga yawo a gari haka, shikenan masu sallah sai su ya su saki, shikenan sun kafirta. Yanzu ya sace da mutum je ka samo ka zaka yanka, a samo jini, a samo nono, a hada a ba mara lafiya isha, shikenan sai a ce wai rashin lafiya ce, duk wanda ya kai ya kafirta, ya shiga shirka. Sannan shirka ta ai itiqadi wanda zaka kudire a ranka, ka kudire wani abu kishiyar Allah subhanahu wataala, wannan kafirci ne. Sannan akwai shirka ta aiki, ita ce irin wa'annan wanda mutane suke aje abubuwa irin wa'annan abubuwan su ɗauka wai za su taimake su, za su kare su. Ko a ce ana ganin aljani baya nan, ko watan azumi ya zo irin sha'aban ɗin nan ya zo, dole ne a yi musu rakiya saboda kasu ɗora rashin lafiya, ba wanda zai cire rashin lafiyar kafin su dawo. Mutanen mu duk suna haka. To ga wayannan abubuwan duk abu ne da suka yi karo da wato itikadi da kudiri wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da mutane shi. To ita ce shirka ta aiki irin wannan. Ko mutum ya haɗa wani abu mara kyau a ce zai samu kaza, a ɗora masa cewa sai ya yi zina da mahaukaciya sannan zai samu sarauta ko zai samu dukiya, shikenan zai ɗauki wannan ya allanta shi sai ce zai yi, shikenan ya halaka. Kaga wannan aiki shirka ce ta aiki. Akwai shirka ta shari'a, ita ma Ubangiji ya ce ya soke kaza na hana, kuma mutane su kuma su doka su ce a yi. Yanzu kamar misali shirka ta shari'a kamar harkar da ta shafi riba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shi ya haramta riba, halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai aka ce dokokin zamani su kuma duk sun yarda sun halatta riba, an ba shi ƙarfi fiye da kowace irin doka, kowa kuɗin sa zai je zuba a banki ta ba shi kuɗin ruwa, kaga yayi shirka ta shari'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga da giya da caca da karan bara da ake da harkar gumaka, Allah ce duk dauɗa ce daga cikin aikin shaytan, ku nisance shi, ta hanyar haka za ku rabbauta. Sai ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasaddakum an zikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Kaga ya hana giya da caca. To amma sai aka so aka ce sai a bawa mutum lasisin sai da giya, sai musulmi ya ba da lasisi ya ce a sayar. Idan ka je ka taba shi, in ya kai ka gaban shari'a sai a hukunta ka, a ce shi yana da izini, kai baka da izini. Kaga nan shirka ce ta shari'a. Allah ya haramta, dan adam ya halitta, kuma ya doka a kai. Haka caca ita ma sai a ce an ba da lasisi a je a yi. Shi sa ga yanzu duk haka ake kartan nan, yanzu idan za a yi ta sai hukuma ta ba da lasisi a ba certificate akan yin karta, tare ta shari'a ta hana ma sai wannan ce ko sallama ba a yi musu. Saboda haka duk banna sai a yi mata irin wannan, da ka ce Allah ya hana sai a ɗauko maka dokoki a nuna maka. To wannan shirka ce ta shari'a. Wallahi duk wanda ya mutu da wannan ƙudurin, in kaga ya fita daga wuta ya shiga aljanna, sai in raƙumi zai fita ta kafar allura. Domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ya fito ƙarara ya ce duk wanda ya je masa da shirka ba zai gafarta mar ba. Wannan duk halin da muke cikin za cikin kuskure muke.
Mutane suna ɗaukan abin kamar wasa, shirkul aqidati da shirkul amal da shirkul shari'a, wanda duk ya je wa Allah da wannan ba zai tsira ba gobe kiyama. To shi yasa ce ta farkon abin da zaka fara kare kanka da shi shine taqwa an shirki. To wannan nan mai zuwa ruwan kowa da wannan. Sai duk abin da zai warware maka imani, ka zo yanzu da imani minti 5 mutum ya yi bari, shi ma ba ruwan mutanen mu, shine ridda. Shi sa ga malamai na magabata duk Allah ya saka musu alheri, duk tafan sun yi na shari'a sai su babin ridda, domin ana kiransu nawaqidul shahadataini, kamar yadda ake nawaqidul wudu'i haka ake da nawaqidul shahadataini. Abinda suke warware kalmar shahada, mutum ta fita daga jikinsa gaba ɗaya ya warware ta, kamar yadda in yi alwala ya bawali ta warware. To mafi yawan yanzu na fahimci aka zo wuraren hira kafin a tashi ɗaya ne ba sa ridda, so da ba wanda ya damu da ita. Maganganun duk da ake mafi yawa fitar da mutane suke daga cikin musulunci, da ra'ayoyi da suke zuwa da ƙasashen Turai ake saka ka jana ta faɗarsa a kafofin watsa labarai. Yanzu ba ga cutar nan da ake kiranta AIDS ba, sai ka ji mutum ana hira sai wannan cuta ba ta da magani, ba ta da magani. Annabi alaihi salam ya ce ta dawo ibadallah fa inna Allaha lam yada da'an illa wa da'a lahu dawa'an illa da'an wahidan wa huwa al-harim. Yace bayan Allah ku yi magani, ba cutar da Allah ya saukar sai da saukar da maganinta, cuta ɗaya ce ba ta da magani, ita ce tsufa. To ta annabi alaihi salam tasa zaka ɗauka koko ta kafirin Amurka? Ai kaga ba gwaji ma. Amma ga mutanen mu waccan suke ɗauka sai su bar ta annabi alaihi. In mutum ya kamu da cutar sai ya ɗauta kafirai ki yadda da maganar annabi alaihi salam, ya cuci kansa in yi haka. Maganar annabi alaihi salam la yantiqu anil hawa, ba kawai da ka yake faɗa ba, shi tasa maganar wahayi ce, wahayi ce. To kaga ba ruwan mutanen mu da wannan. To da ka ba a damu ba. Sai aka ce man ata arrafan aw kahinan faqan naqadal ahad allazi bainahu wa bainallah. Wanda ya je gurin arrafi wanda zai duba masa wani abu ya ce ai kaza kaza nan gaba, ko ya gaya masa abin da za a yi baya, shine kahin, ya ce ya warware alƙawarin da ke tsakaninsa da Allah. Inda zai je alwala taure haka ya warware tsakanin alƙawarinsa tsakaninsa da Allah. Kaga shi ma zaka mutanen mu suke da mutum ya zo wani abu sai a ce shi da Allah iman addu'a ce je ka dawo, da sai ce abin nan babu alheri a ciki. A gidan wani gida ya ga wannan? Inda huwa mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa, ina ya kauda ita? Mafatihul gaibi suna gurin Ubangiji, la ya'lamuha illa huwa. Kuma alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Amma sai ce maka shikenan, wani sai ya ɗauko maka Qur'ani wai sai karanta, an gama ya buɗa akai sai ce maka abu kaza da kaza a cikin wannan Qur'anin minhu bari'un, ba Qur'ani ba shi, dan bai yi da wannan ba. Muhammadu Rasulullah sallallahu bai zo da wannan ba. Al'umma duk ta tafi akan sha'anin duba, kowa ya yarda da shi yau. In ka je suka duba maka baka yarda ba, sallar ka ta kwana 40 ba za ta karɓu ba. In kwa ka yarda shikenan ka warware imaninka. Kaga mutane ba ruwan su, malai sun kauda kai akan ɗora mutane akan wannan abin da suka faɗa yanzu. Ba abu mai muhimmanci irin imani. Shine jarin kowa da shi kowa ke gadara da shi zaka tsira a lahira. In ka je wa Allah ba wannan, mutum yayi asarar zuwa duniya gabaki ɗaya. To wannan shi ya kamata a kula. Maganganu da ake na baka marasa kyau, zaka ga ana dai mutum yana tashi da safe ji ba shi da kuɗi saboda wauta sai ce wai yau tashin annabawa yi, kuma yana ganin ba komai. Ko ana magana kan wata cuta ne sai ce wai zamani na annabi shaho. To kaga wannan kalmomi miyagun kalmomi ne, radda sukan sa mutum yayi. Ita kwa sharrin radda idan mutum yayi ta, duk azumin da yi a baya ko na shekara nawa, da sadakarsa da azuminsa da hajjinsa da sallarsa da bin iyayensa, duk abin da yana alheri ya bari, sai dai ya sake sabo. Ko da sake kalmar shahada da musulunci, sabon gini yake yi. Gobe ya sake zama gurin hira ya sake ruguzawa. A ƙarshe ko da ya mutu da imani sai tafi lahira bai gina komai ba. To don haka wannan mujahadatun nafsin abu ne mai muhimmancin gaske, mai ƙoƙari mai ce kanmu da kanmu kafin a zo a yi mana hisabi. To wannan shine takawa ta farko anil shirki. Ta biyu sai ce wa taqwa anil bid'ati, sai takawa akan bid'a, falarin abubuwa wanda za a fito da su, wanda Annabi alaihi salatu wassalamu bai zo da su ba, wanda ba shi da gindi, ba shi da madogara a cikin shari'a ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ba wani istinbadi da aka yi ko ba sa cikin as-sunnatul hasana. To idan mutum ya kuskura ya tafi akan wannan, to shikenan sai ya shiga cikin halaka, sai ya fada ya jefa kansa a cikin abubuwan da idan kiyama ta tashi Kuma aka je aka ce annaba sai ce ku zo gani, sai a ce ai karɓar da luba a daka sun canja a bayan ka, sai su ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan, sai a mutum korar kare. To kaga wannan shi ma abu ne da ya kamata mu dinga yin taka tsantsan a kansa. Kun ga Alƙali Iyad al-Yahsubi a ƙarshen littafinsa a Shifa'u, wato da ya gama irin ƙoƙarin da yi da irin dagewar da yi da irin hana baccin da ya yi wa idansa, kaga a ƙarshe dinga addu'a yana cewa da Ubangiji ka fa sani, wato asharna bihi juhunana wasu amalna bihi khawatirana. Saboda matsayin manzo Allah sallama muka hana idan mu bacci, an ce shekararsa 40 bai bacci ba, ko muka yi amfani da khawatir al-imani, ba khawatir irin na mutane barkatai ba ko tarkace, na masu imani da ilimin gaske. Wanda an ce kafin ya rubuta wannan littafi sai da ya karanta tafsirin Alkur'ani ya kai kala 4,000. Ya ce ba don komai da ban wannan ba sai lihi ma ya tina karima irdihi, sai don mu girmama mu kare mutuncin manzo Allah sallama kada ya samu tabuwa. Amma da ya soma addu'a a ciki sai dinga magiya, ya kaskantar da kai, ya firgita, ya karaya, ya tsinke, yana cewa da Ubangiji wata ja'aluna mimman la yuzadu idza zidal mubaddalu an haudihi, ina roƙonka ka sani daga cikin waɗanda ba za a yi wa korar kare ba lokacin da ake wa almubaddilu, wanda ya canja addini ake masa kora daga tafkin Annabi alaihi salam. Tun daga irin wannan mutane suna jin tsoron wannan korar, to kaga sai mu dinga taka tsantsan. Akwai ran da bana mantawa na yi wata lakca da azumi a kwanar Dala, sai ne magana cigiya a masallaci haramun ne, Annabi sami ya hana ta kai cigiya ga kaya kaza da aka gani ko kuma wani ya ɓadda kayan sa an gani a kawo. Shikenan wai sai aka je kuma da na faɗa aka wai sai wani ya je faɗa wa yansu a garin, sai aka ce wani zancen wai ai yaya ike ne, sai aka je aka taro waɗansu aka tattauna, sai waɗansu wai wanda suka ce wai wannan ai ba komai, wai sai suka rinja sai aka yi ƙuri'a. Shi kenan sai aka ce wai shikenan wannan magana, sai zai ga mana shi to ai wanda ya faɗi waccan magana in duk duniya tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salamu har zuwa busa ƙaho suka haɗu suka faɗi tasu, ya faɗi tasa, tasa ce za ta yi rinja don tasa ce gaskiya. La yastawi al-khabis wa tayyib walau ajabaka kasratul khabis. A musulunci ba wani zancen majority, sai gaskiya kawai ita ce take rinjaye. To kaga wannan bid'a ce aka shigo da ita, mutane suna ganin ba komai. Misali mutum yanzu yana fidda zakka, sai ya dinga fidda zakka cikin watan Oktoba misali, duk shekara Oktoba yake fitarwa, kaga wannan bid'a ce. Allah bai shar'anta zakka a cikin wannan watan ba, a cikin watanni da suke kamawa a gani su mutu a su Allah ya shar'anta, inna iddata shuhuri inda Allah sana ashara shaharan fi kitabillahi. Da ka daina a wannan shikenan ka shiga wani abu daban. To dole sai an yi taka tsantsan, an tabi a hankali a hankali, malamai sun yi rubuce rubuce akan wannan, to sai a samu a fito. Dole sai kana tsoron fadawa cikin bid'a kuma. Sannan wa taqwa anil ma'asi, da kuma tsoron Allah a biran sabo, shi ma wannan zaman kansa yake. Duk abin da ya samu sabo zai nan gaban Allah kai mu zai shehu zai magana akai. Sai ce wa zadal Gazali taqwa bi ma'ana itnabil fuduli. Yace wa jatul islam al-Ghazali kuma ya ƙara wata takawar, ya ce huɗu ce, shine bi ma'ana itnabil fuduli, nesantar rara, nesantar rara shine shi ma Gazali ya ƙara ne, shi ma takawa ce, ka nesanci rara ta komai. Duk wani sharri na duniya yana cikin rara. Bacci in ka yi wuce wanda ake so aka samu rararsa to sai ya cuce ka. Abinci in ka wuce wanda ake da buƙata aka samu rara a jikinka sai ya cuce ka. Shi yasa lake cewa kulu wa shrabu wala tusrifu, kulu wa shrabu wala tusrifu. An ce ku ci ku sha, in ka ki ci halaka, in ka wuce halaka. Su da ce rara ta abinci halaka ce. Haka rara wajen mu'amala da mutane, in ma in ta wuce haddi shi ma halaka ce. Zance in aka samu rara a cikinsa shi ma halaka ce. Dukkan shari ga ɗan adam yana cikin rara, yana cikin rara. Shi yasa za ku yi mamaki, wani abin mamaki, akwai wato littafin al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ne ke kinsa Zadul Ma'adi, sai Ibn Abdul Wahhab ya zo yi masa sharhi. A cikin sharhin da iwa Zadul Ma'adi, shi da kansa sai ke cewa shi ya fito da raran nan, yace rarar bacci da rarar abinci da rarar magana da rarar mu'amala su ne suke cutar ɗan adam. Sai yake cewa Saboda a sami maganin rarar abinci, Allah ya shar'anta azumi a wata guda a cikin wata 12 don a sami maganin rarar abincin da kake ci, wannan sai yi mata saiti. Ya ce rarar bacci kuwa, don haka Allah ya shar'anta ƙiyamar laili. Rarar mu'amala da mutane, don haka Allah ya shar'anta itikafi. Ya ce rarar magana, na haka Ubangiji ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To da ya gama sai ce to ba wanda za su iya maganin wannan su ɗora ka akan wannan hanyar sai almutasawwifa. Ka gani? To hanyar da za a ba a ɗora ka a ta sa ka irin waɗannan kamar da Shehu suke yi, wanda za su wanwanke maka zuciyarka, shi ake bi. To ita ce rara, ita ce hanyar da ake gyaran zuciya da sauransu, amma ba wata hayaniya da za a yi ta yi ana ta zage-zage ko ana ta wani abubuwa ba, har ma a rabu da abin da ya kamata a yin a shiga wata harka kuma daban. To wannan shine wato abin da Gazali ya ƙara, ya ci nabul fuduli, wato nisantar rara. Wa haddu taqwa yatnabu ma takhafu minhu dararan fi dinika. Abinda ake kira taqwa dai haddanta iyakarta ko kuma ta'arifinta shine nisantar abin da kake jin tsoron sa ko daga gare shi kake jin tsoron dararan fi dinika, cutuwa a addininka. Duk abin da kake jin tsoron zaka zai cuce ka addininka sai ka bar shi. To wannan shine taqwa. Shi yasa shi na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya tambayi Ubay dan Ka'ab, babban malamin nan na Alqur'ani na sahabbai radwanullahi alaihim, ya ce da shi meye taqwa? Sai ce ka taba tafiya a cikin kaya kafa ka ba takalmi? Sai ce na taɓa. Sai ce zaka takawa. Wannan shine tsoron Allah. Duk mutumin da ya shiga inda kaya take ba shi da takalmi, babu yadda za a yi tafi gaba gadi, sai ya dinga dubawa a ina ya kamata ya ɗauka na kafarsa can, ba gaba ɗaya zai dinga shimfiɗa kafar ba. So haka haka za ka yi a maganarka, haka za ka yi abin da za ka ji, haka za ka yi abin da za ka ci, haka za ka yi a cikin sana'arka, duka me Allah yake so me baya so, dan kar ka faɗa a ce wannan shine takawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum muslimin.